Littafin Hajiyar Ruwa kashi na 41. Nan kuwa Biya ya ci gaba da faman so ya shiga Tima. Ita ko Tima me za ta yi ko in banda faman ihu, saboda ta ji abun ɗin ya mata girma a ƙasanta. Ita kuma har ga Allah bata taɓa sanin menene ma ɗa namiji a rayuwanta ba. Ita dai kawai bata da shan minti, bata sanya ɗa namiji yake ba. Kawai da tana jin ƙawayenta suna taɗi dai, ai wane jiya da ya riƙe ni, ai kaza kaza, ai wa ya mutu ya dawo, ai me me. Sannan kuma ta ɗan kalla BF a baya, shi ma dai bai da yawa. Amma dai maganan banza kan a bakinta babu kama ƙafan yaro. Ita har ga Allah bata san dama haka abun yake ba. Nan ko BS ya ci gaba da faman so ya shiga Tima. Ita kuwa Tima banda faman ihu da buɗe baki da raki ba abu da take yi. Shi ko duba da ya ga in fa ya ce zai ɗaga ta gaba ɗaya, to fa shi zai cutu. Gara kawai ya yi abun da yake gabansa. Nan kuwa ya ci gaba da faman tura mata sandan girmansa, wato wutsiyansa kenan a ƙasanta. Ita kuwa Tima me za ta yi banda faman wage baki? A'a, ai ko carab ya haɗa bakinsu waje ɗaya. Kukan nata ya ci gaba da faman fita kenan a cikin bakin BS. Shi ko BS shiganta ya yi gaba ɗaya da iya ƙarfinsa da iya kuzarinsa ya shige ta, sai da ya kai sandan girmansa fiye da rabi ƙasanta. Ha! Wani ɗumi BS ya ji da wani sanyi yana ta faman ratsa masa sandan girmansa, saboda duba da ya ji yadda yarinyar nan take. Wato yarinyar nan sabuwa ce gatagal, babu wanda ya taɓa shiganta kenan a rayuwa. Haka BS ya ce, to masha Allah, ni ko gashi na shige ki yadda ya kamata. Nan ko BS ya ci gaba da faman surrafa ta, wani wutsiya yake ta faman soka mata, wani gwatso yake mata, ha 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 ha. Ita ko gaba ɗaya Tima ta ma rasa me za ta yi, ga daɗi ga zafi ga wahala. Gaba ɗaya abubuwa sun taru sun yi mata yawa. Ta ma rasa ta ina za ta fara kamawa. Ita dai kawai damuwarta shine BS ya ɗaga ta. Amma shi kuwa BS ba abin da ya sha masa kai illa gwatso kawai da yake ta faman kara mata. Sai wani faman gara mata gwatso yake kamar wanda ya samu abokiyar sa'ansa wanda ita ma already ta taɓa yi. Ita kuwa har ga Allah ba ta taɓa yi ba. Nan kuwa BS ba ƙaramin caccaka ya ma Tima ba. Ya yi mata wutsiya iya wutsiya, ya ba ta kaya iya kaya. Wani gwatso ya ci gaba da yi mata, sai da ya ƙara tura mata sandan girman nasa, ya ƙara shigewa can cikin ƙasanta, sai ji ta yi abu har maƙoshinta ya kai mata, ya ƙara cika mata ƙasanta, wato ƙasan ɗan dabinonta kenan, da sandan girmansa, ya ƙara manna ta sosai, ya danne ta, ya matse ta. Ha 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 ha. Tima kenan abin da take ta faman faɗa kenan, saboda ita fa har ga Allah ta fara ma fita a hayyacinta, saboda tana jin wani kala-kala, idonta ya fara juyawa, tana jin wani jiri-jiri yana faman ɗiban ta. Wani Allah BS ba za ka ɗaga ni ba ne? Zafi fa, zafi ha. BS ko ina, ai bata yawa ne ba, sai ji ta ya ƙara manna mata sandan girmansa ta ƙasanta. Ya ci gaba da faman ƙara matse ta, yana ta faman zurra mata wutsiyan nan. Wani gwatso ya ci gaba da kara mata. Ha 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 ha. Wani gwatso pa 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 pa. Yana da faman yi mata gwatso kawai. Gwatso iya gwatso yake mata, sai da mata iya cin da zai mata. Kafin nan ya zare ya ɗaga ta. Nan ko ta wani sake ajiyan zuciya. Na shiga uku na, wannan za a kashe ni. Nan ko ya ɗaga ta, ta yi masa goho. Wani ƙara zura mata sandan girmansa ya yi ta ƙasa. Yana marin duwawunta pat pat. Yana da faman zura mata. Ita kuwa gaba ɗaya ta yi lakab ma, ta ma rasa ma me za ta masa. Gaba ɗaya ta kasa ma ta ina za ta fara hana sa. Saboda yadda yake mata abubuwan da ita kanta ba ta yi tsammanin zai mata ba. Nan kuwa ci gaba da faman zunkuɗa mata sandan girmansa, yana ta faman zura mata wutsiyansa ta ƙasanta. Ha ha ha. Ita kawai abin da take ta faman iya furtawa kenan. Duba da ya ga a gohon ma ta gaji, ya rigingine ya shige ta, ya rigingine ya shige ta, ya ci gaba da faman zura mata wutsiya ta ƙasanta. Zura mata yake, gwatso yake mata. Ha ha. Tun tana magana ina.
Har ta tafi duniyan sumammu, wato dai Tima dai ta suma, saboda ita har ga Allah bata taɓa jin irin wannan abun ba, shi yasa ma gaba ɗaya kawai suma ya ɗauke ta. BS kuma sai da ya mai isarsa, ya ba ta wutsiya iya wutsiya, ya mata gwatso iya gwatso, bai ankara ma da cewa ta suma ba. Sai da ya mai isarsa tukunna ya shafi wajen tsawon lokaci yana da faman gara mata wutsiya yadda ya kamata. Kafin nan daga bisani sai ya fahimci cewa ai yarinyar nan fa ta suma. Sannan ya ɗaga ta ya je ya mata wanka, ya zo ya kwantar da ita a kan gado. Shi ma kuwa kwanciyan yayi, bacci ɓarawo ya ɗauke sa. Shi dai bai wanka ba amma ita ta yi wanka. A haka kuma bacci ya ɗauke su. Bai tashi ba sai wajen ƙarfe 4 na yamma kafin nan ya farka. Ya farka ya je ya yi wanka, ya je ya so masu abinci ya zo ya ajiye. Duk da haka dai tana nan a sumenta bata farfaɗo ba. Can kuwa sai ji yayi ta fara ɗan motsi, ta da faman tari saboda ba suman ba ne kaɗai, ta galabaita matuƙa, saboda ita har ga Allah bata taɓa ɗaukan ɗa namiji a kanta ba, sannan ɗa namiji bai taɓa shiganta ba, amma kuma sandan girman BS gashi da kauri da ƙarfi, shine ma ya ƙara fama, shine ma ya ƙara dagula mata lissafin ta, saboda inda ace ɗan daidai ne da bata suma haka ba. Amma duba da yanayin yadda yake da jarunta kuma sannan girman sa take da jarunta, hakan ne ya ba sa daman ba ta wahala yadda yake buƙata. Nan kuwa ta farfaɗo, amma ina ji take ƙasanta zafi, ƙasanta yana mata zafi. Ta ce ƙasa na fa zafi zafi. Ya ce mu gani. Ai kuwa yana leƙa me ko zai gani banda jini da ya gani ya fasa mata ƙasan saboda cin kasha ya mata, cin kasha ya mata. Ya ce kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce wallahi kai mugu ne, azzalumi, macuci, maha'inci, gashi ka zo ka cuce ni, ka ɓata min rayuwata, ka zo ka duba abin da ka yi min fa, gaba ɗaya ƙasa na fa zafi yake min. BS ya ce ki yi haƙuri, insha Allahu da san yadda za a yi, dan je na kira likita yanzun nan, kin ji ko? Zai zo ya duba ki. Ta ce ni wallahi shikenan ka fallashe ni. Ya ce ba damuwa, kar ki damu, duk wanda ya zo dan ce ai ke matata ce, mun zo cin amarci ne kuma ga abin da ya faru nan, saboda kar ki damu, da yi miki aiki normal, kin ji ko? Ba ko ta ce amma dai duk da haka ni ka cuce ni. Ya ce na ji na cuce ki amma ki yi haƙuri, kin ji ko? Yanzun nan ki ci abinci tukunna ki samu ƙwarin jiki, kin gane? Kafin nan na je na kira likita ya zo sai ya duba ki. Ta ce to shikenan, amma dai ba dan taso ba. Ta da faman tuttura masa baki. Ya ce to shikenan, ga dai abincin da ki ci. Nan ko ya ci gaba da feeding nata, shi ne ya bata abincin a baki ta ci har ta ƙoshi ta yi nak. Kafin nan ya ɗauki ɗan drinks ya bata. Ya ce gashi wannan ki sha. Ta ce to ka bari mana dan sha da kaina ba sai ka bani ba, tunda ni ba matarka ba ce. Ya ce na ji ke ba matata ba ce, amma me a ciki saboda na ciyar da ke da hannuna mai albarkan nan. Ta ce hannunka ne mai albarka? Ya ce a'a, kina tantama ne? Ba ki kalla yadda hannun nawa ya yi miki aiki sosai ba da yake buƙata. Ta ce ce maka aka yi ni ina buƙata? Kai dai kana buƙata tun daga shi ka yi min abin da ka ga dama, ka min abin da kake so. Ya to shikenan na ji, ki yi haƙuri, insha Allahu hakan ba zai ƙara faruwa ba. In Allah ya yarda in zan miki sai kina so. Ta ce ina so, ina so, ni yanzu baka kaina. Ai yanzu ma ka san ba ni ba ne, ba ni bace in baka kaina. Kai ne ka ƙwata kai min fin ƙarfi saboda ka kalla ka fin ƙarfi. Ya ce to amma ke ɗin ne bakinki ne ya ƙi mutuwa. Shi yasa na ce to ya kamata ke ma na yi miki abun da bakin naki zai mutu. Ta ce ok, shi ne ka min abun da ka ga dama ko? Ya ce ba haka ba ne, ki yi haƙuri mana, ke ki dinga ganewa mana. Ke kin san dole ai in an haɗu hakan nan akwai ɗan more juna ya ko ba haka ba? Kin yanzu kin more na more ki. Ta ce amma kuma ka fi morana tunda ni ban san ɗa namiji ya yake a rayuwa ba. Kai kuma gashi ka sa yau na shi na. Ya ce to kin gani daman ilimi kogi. Kin ga yanzu na ƙara miki ilimi, kin san ɗa namiji. Kin ga yanzu ko da aure kika yi, kin ga kin san yadda ake abun ɗin. Ba za ki sha wahala ba sannan kuma ba ki ji tsoro ba. Ta ce to ai ni labari na kai in je na kalla yadda ake yi ɗin. Amma yanzu ga zunubi ga shi. Ya ce kar ki damu, shi fa Allahu gafurur rahim. Kar ki damu kin ji ko? Saboda haka kar ki damu. Ta ce to gashi yanzu kuma kar ka manta fa da kaya ɗaya na fito ɗazun kuma na gaya maka. Yanzu Hajiya za ta zura ido ta ce tana jiran in dawo, gashi kuma ban dawo ba. Kaga kuma yanzu kuma ƙarfe 5.
Ya ce abin da za yanzu kawai ki ɗauki wayan ki kira Hajiya ki ce mata daga nan fa kin wuce makaranta ABU, saboda akwai wani assignment da ba a muku ba, sannan kuma dama an bari akan in kun dawo hutu ne za a muku. To yanzu kuma an kira ku an ce za a yi muku, an ce wai za ku iya ƙara sati 2 nan gaba kafin nan. Kin gani in ya so sai ki, in ya so kin gani za mu more ma junanmu kafin nan daga bisani kin ga in muka gama kin ga sai ki koma gida. Ta ce kai, amma wallahi gaskiya kai yanzu kenan har sati 2 ina wajen ka kana ta faman yin abin da kake buƙata kenan. Ya ce ba haka ba ne, ke dai ki yi haƙuri mana, ke kin san yanayin abubuwan nan sai a hankali, ko ba haka ba? Saboda haka kar ki damu, kin ji ko? Ta ce ya kana damu yake, sati 2 ina wajen ka kana ta faman amfani da ni. Ya ce ba haka ba ne, cewa na koyaushe zan dinga amfani da ke, kawai dai za mu ɗan more na mu ɗan, kin gane ai. Ta ce gaskiya ni ban yarda ba. Saboda haka gaskiya ni kwana 3 kawai dan in ce mata gaskiya. Ya ce to ki ce sati. Ta ce kwana 3 dan ce mata. Ya ce to shikenan ki ce mata kwana 5. Ta ce to shikenan ba damuwa. Nan kuwa Tima ta zaro wayanta ta ce hello mommy, mommy wallahi bayan mun fita da direba sai kuma aka yi min waya aka ce mini akwai assignment da za mu yi dai kai kwana 4 zuwa 5 a makaranta kafin nan daga baya kuma sai mu dawo gida. Ta ce to kuma shine kika tafi gaba ɗaya baki shirya ba, kuma kayan ki ƙwaya ɗaya kika tafi da shi, kuma shi ma iya naki ne na jikinki. Ta ce eh wallahi mommy, ta kiran gaggawa ne yasa jiya kalla ban dawo ba. To shikenan yanzu wa dai kake? Ta ce in direba ne naman zai kai ni, in ya so gobe sai ya dawo tunda yanzu dare ya yi. Ta ce to shikenan ba damuwa, sai ya dawo ko Allah ya kiyaye hanya, ki ce masa fa in ya ajiye ki ya dawo, ina son ganin shi. Ta ce to shikenan ba damuwa zan gaya masa. To daman kuma wayan a hand speaker yake. Shi ko BS gaba ɗaya ya ji duk abin da Hajiya ta faɗa, wato Hajiya uwar Tima kenan, wato Hajiya Mami addan Hajiya ƙarama. Ta ce to shikenan ba damuwa zan gaya masa. Nan kuwa ta yi ɗip ta kashe wayan. Ya ce Hajiya kenan. Ita Hajiya ba ta bari mu ɗan more ba ne abin mu. Ita ko Tima ta so ta gano cewa akwai alaƙa irin wannan tsakanin Hajiya da BS, amma sai kuma ta kasa ganowa sosai yadda ya kamata. Ta ce to shikenan ita dai bata shina ba. Nan ko BS ya ce to kin ga yanzu muna da lokacin da za mu yi abin da ya kamata. Ta ce to shikenan na ji, yanzu me na gaba? Yanzu bari in je in kira miki likita ko? Saboda ya zo ya duba ki ko? Kin gani daga bisani sai a san me za a yi. Sai a san me za a yi. Ta ce to shikenan. Ai ko bayan ya gama feeding nata, ya jawo ta ya manna ta a wannan faffaɗan ƙirjin nasa, ta kwanta a kan kafaɗansa ta faman mai da ajiyan zuciya. Shi ko wani daɗi ne gaba ɗaya ya kaure ilahirin jikinsa saboda yadda ta kwanta a kan kafaɗansa nan baya so a ce yau rana ɗaya ta ɗaga sa, saboda shi ya san wani irin daɗi da wani shauƙi yake ji. Har da wani faman shafa mata baya yake, yana da faman bubbuga mata baya kan ki haƙuri kin ji ko baby na, baby Tima, ki haƙuri kin ji ko? In Allah da ba zan ƙara miki irin wannan ba, kin ji ko? Ta ce ai kayi na ƙarshe ai. Ai kayi na ƙarshe ai. Ka riga ka ci taliyan ƙarshe. Ni da ƙara shiga. Ai wannan ma kawai dai ka samu kaina ne ka shammace ni. Amma daga wannan ba za ƙara shiga na ba. Ya ce ke dai ki yi shiru dai. Kada ki ɓata min rai yanzun nan ƙara turmushe ki. Ta ce to shikenan. Bismillah mana in za ka iya. Ya ce in fa. Ta ce bismillah mana. Ai ba ta yi aune ba sai ji ta yi. Sai ji ta yi ya mata wani ɗaukan amarya. Ai ko ƙara zuro sannan girmansa ya yi. Bata ankara ba sai ji ta yi ya goga mata akan maranta. Wani ajiyan zuciya ta sauke. Allah sarki, duka duka ni ma a nan zan dakata. Mu haɗu a na gaba. Na gode sosai. Sannan kuma mata iyayenmu ya kamata a ce mace ku dinga gyara kanku saboda ya zamana kina da ni'ima a ƙasanki. Mijinki ya zo kwanciya da ke kwanciyar aure, ya zamana in ya soka miki wutsiyan sannan ya shige ki, ya dinga jin wannan daɗi, wani ruwa-ruwa, ni'ima ni'ima, cakwal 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 cakwal.
Daga baya kuma sai ji daɗi, kin gane? Saboda gyara kanki shine mijinki zai ji ke kaɗai, kin gane? Saboda gyara shine mace, in ba gyara ba mace. Na gode sosai sosai, mu haɗu a na gaba.